Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Wato abin da nake so ku sani wato akan Gospel of Christ, abu ne wanda ya sha ƙarfin wato ilimin ɗan adam. Littafi ne fa ɗauke da bayanan wato allantaka. Wato shi sama in ka ce kai da kanka zaka karanta littafi mai tsarki, kuma ka dinga amfani da ƙwaƙwalwanka ka ce zaka fassara, to hakan zai zama tamkar kana karanta littafin Things Fall Apart, kuma zaka ɓace. Wato Jesus ya ce masu iya fassara shi daidai su ne wanda suke da ruhi kuma suke da rayuwa. Wato suna da ilimi sannan kuma a jikinsu suna tare da ruhi. To sai amsan da zan bashi na gaba. Wato ya ce tunda mun ce Jesus bai da zunubi, me yasa aka masa wato baptisma? To ku sani Jesus Christ ya faɗa a bayyane, ya ce shi fa ba ya zo ne ya goge dokokin wato annabawan da suka shuɗe ba. A kuma bayanin san gaskiya ne. Ya ce sai dai ma ya ƙarfafa dokokinsu, wato ya shimfiɗa tubali mai kyau. To saboda wannan dalilan ne a yau dukan mu Kiristoci, saboda an yi baptisma ma Jesus, kuma muka yi baptisman. To in har da gaske ka karanta Bible ɗinka kuma ka san shi, sannan kuma ka imani da Bible ɗin, kuma ka nazarce shi sosai, za ka fahimci a lokacin da Jesus wato ya je a masa baptisman, da ya zo gaban shi mai yin baptisman wato John the Baptist, ashe da kansa John the Baptist ya ƙi ya masa baptisman. To akwai maganan wato da Jesus ya gaya mishi. A ya ce masa, domin wato in cika wato dokokin da suke littattafan baya, ya ce shi sa na ce kamun hakan. To kun ga hakan ya nuna ba wai don Jesus yana da zunubi ba ne. To kuma a daidai nan gaban zan tabbatar muku da cewa ra'ayina na yadda Jesus bai da zunubi samsam. Ta ko ta wani ɓangaren da za ka iya tunani a kai. To da dama daga cikin kalmomin da Sheikh wato ya tsokaci a kai. To ba wai an gicciye shi saboda aibantawa ba ne, sai dai kawai saboda wato gargaɗi. Saboda mu sani idan kai laifi kaza za ka mutu kuma ka je wuta. A kuma kamar haka ne a ce idan kai wancan laifin za a gicciye ka, hakan ba yana nufin tsinuwa ba ne, gargaɗi ne. In kuma ka saba ma dokan to za ka ga hukuncin a zahire, to amma ba wai yana nufin zunubi ba ne na zalla. To hakan ba yana nufin wato Jesus ya yi laifi ba ne, bai da wani laifi, kuma bai taɓa yin wani laifi ba. A to bari mu kuma a taƙaice, ko a masarautar wato shi ɗan kansa yana sane da cewa Jesus mara zunubi ne kuma mai adalci ne da gaskiya. Kuma Sheikh ya yi bayani akan wato yanayin haihuwan wato Jesus. To ni akwai littafin da sassan bana karantawa, ko na karanta ma ba zan yi imani da su ba. Saboda tabbatar wanda Jesus ya yi ta bayarwa wato a rayuwansa, wanda yake nuna abubuwan al'ajabi da kuma yana tare da wato ruhi. To babu wani littafi da zan karanta da zai canja mun wato imani na game da shi. Domin ko da Maryam ta haɗu wato da mala'ika, ya ce mata abubuwan da fa ba su yiwuwa to da ni zai yiwu. Ya ce mata kuma matuƙar kin imani to za ki ga abubuwan al'ajabi da suke ta faru. Kuma nan take ta yi imani, kuma haka abubuwan al'ajabin suka yi ta faruwa, saboda muna bauta ma Allah da yake sa abu ya faru dole. To Maryam ta ɗauki ciki, ba ta taɓa wato saduwa da wani ɗa namiji ko ma wane ne, ko da suke cewa wato wani sojan Roma. An samu cikin Jesus ne wato ta hanyar ƙarfin ruhi, wato ruhin nan mai ƙarfi. Ai to babu ma wani abin da wani zai kokwanto a wannan gurin. To idan ka duba wato Bible, ka karanta wato cikin Bible a littafin nan na John da Mark, a John da Luke, to su ne muke kira gospel, wato gospel na Christ. Wato gospel na Christ. Za ku ga bayanan Apostle, wato za mu ga kalmomi da bayanan Apostle Paul. To na ji kai bayanin cewa shi Apostle Paul ɗin bai taɓa haɗuwa wato da Jesus Christ ba. To hakan ba shine zai nuna maka cewa wai shi Apostle Paul bai san abin da ya faru ba, saboda ruhi na Allah yakan zo masa. Kuma ka ga ya ba da tarihin abin da ya faru baya daidai yadda suka faru. To yanzu bari muku misali wato Annabi Muhammad wato na Islam. Idan kuka kalli wato Kur'ani, abubuwa da dama da aka rubuta wato a Kur'ani, Annabi Muhammadu ba a haife shi ba a wannan lokacin, mu faɗa maka wato gaskiya. To shi ma kun ga wato ruhi ne na Allah yake kawo masa sako, kuma ta hanyar hakan har ya samu yake ba da tarihin wato labarin yadda wannan duniyan ta zo wato ta kasance. To ta yaya ya san hakan ya faru? Kai ma ka san dai baya nan.
Wato lokacin da abubuwan suka ta faruwa da, na ce muku lokacin yana raye? San baya raye. To amma kun ga kuma kun ce ruhi ne na Allah ya zo ya bashi labarin ainihin abin da ya faru a dan. To kuma hakan ne duk abin da kuka ga wato Apostle wato Paul, wato duk abin da kuka ga Apostle Paul ya rubuta, to ku sani abubuwa ne wanda wato ruhi wato na Allah yake kawo mushi, wanda yake sawa a ƙwaƙwalwansa, wato saƙo ne daga Allah Maɗaukaki. Kuma haka da za ku karanta wato littafin Bible, Annabi Musa wato annabi ne da ke cikin manyan wato annabawa. A to shi ma kun san ba a haife shi ba lokacin da Annabi Ibrahim yake raye, kuma ba a haife shi ba lokacin Annabi Nuha, ba a haife shi ba lokacin Annabi Adamu da Hawwa'u. Haka baya raye lokacin da wato Abel. To amma ayoyi wato a Bible, Genesis su Exodus, wato littattafai ne wanda waye rubuta su? Wato Annabi Musa ne wato ya rubuta su. Kuma duk labaran da ke ciki lokacin ba a haife shi ba, to ta yaya aka yi san labaran? To kun gani shi ma ta hanyar saƙo ne wato turowa daga Allah. To littafin Gospel na Bible ba wai magana ba ne na tunanin ɗan adam, wato saƙo ne daga Allah. Ba fassara shi da ilimin ɗan adam, in ka fassara shi da ilimin ɗan adam wato ɓacewa za ka yi. A to shi sa wasu za ka ga sun ɗauki littafin Bible wai za su karanta kuma su fassara da kansu. To ba za ku fahimci komai ba, ba za ku kuma samu ilimin ba saboda ruhi ne a gurin. A kalmomin cikin Bible ruhi ne, haka Jesus wato ya faɗi. Ya ce kalaman da nake gaya muku suna da ruhi kuma suna da rayuwa. To ni ban ga abun wani ruɗani wato a nan ba. To domin sauraron kashi na 8, ta yadda a nan ne Pasto zai ƙarƙara bayanansa a turmi na biyu, daidai shi kuma Sheikh Ahmad Muhammad Awal ya zo ya sake ɗauka domin ya mai da martani da kuma ƙaro wasu hujjoji a kan cewa shi fa sam bai yadda an kashe Jesus ne wato don ya wanke zunuban 'yan adam ba. To ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.